Sannan sai ki fushi a lokacin, ki fushi, fushi irin na addini. Ki fushi, fushi na irin na addini. Wani irin na addini? Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji, ranki ya ɓaci a wannan wurin. Lokacin da za a shiga hurumin Ubangiji, a lokacin ranki ya kamata ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Laisa shadidu bi sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransu ya ɓaci. A'a, kin ni ba za ki fito ba yanzu. Misali, shedan zai zo ya gaya miki za ki tsaya nan, ki tsaya ki zage zage, ai damba da ke. Kina gamawa, kina gamawa, da za a zo hankali ya dawo jikinki a ce ke ne ki, wallahi kunya za ki ci. Kin gama dambe, lokacin da ana damban nan ana raba ki, kina kin tsayawa, an miki tsirara, an cire underwear, zani ya faɗi, babu hijabi, an ja dan kulle, an gama dambe, an taru duniya na ɗaukan wayan nan, a ɗaɗɗauke ki a waya tas. Sai an gama dambe kin da hankalinki can tukuna, a ɗaki ke kaɗai zaki sa kuka: ni me yasa ma na yi wannan abu? Me yasa na yi wannan abu? Me yasa zan yi irin wannan abun kaza? Damuwa ya dame ki saboda kin zama da kanki da mutunci. Amma wannan kalma ta haƙurin da kin daure, kin cije, kin yi haƙuri, irin innamal yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Idan Allah ya tashi bawa masu haƙuri lada, ɗibawa ake, ɗibawa ake. Kuma shi ibada yana da rana. Lokacin da Nana Hafsa suka samu matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ce ya rabu da ita, Allah da kanshi ya ce a mai da ita. Me yasa? Saboda tana ƙiyamun laili kuma tana azumin nafila. Ashe ibada ta yi. Ashe in kika tsaya kan Allah da niyan alkhairi, ba wai niyyar kika wata tana yi ba ki zo ke a bulus, da niyan alkhairi kina yi domin ya zame miki garkuwa, wallahi billahi Allah zai dafa miki, Allah zai dafa miki. So akwai riba abin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, riba na gaske. Amma kar ki yaudar kanki, ki bari a cuce ki. Wallahi ki bari a cuce ki. Ya zo yana fama, shi ma zai shiga bayan gida, zaki shiga bayan gida. Eh, zai yi bacci, zaki bacci. Zai yi wanka, zaki wanka. Yana da damuwa, kina da damuwa. Zai ji yunwa, zaki ji yunwa. Zai yi rashin lafiya, zaki rashin lafiya. Wai shine wannan, wai shine zai baki mafita. Yana nan ya baza carbiri, sai ce kama nan, sai ki kama nan. Wawuya ya baza carbi, wai kama, eh, ga taurarin nan, a taurarin ya tashi, taurarin ya dawo. Kina an barki da kama carbi, an baki da kama carbi, ki kama nan ki sake nan, ki kama nan ki sake nan, kullun kina fama, ki kama nan ki sake nan. Tashin hankali ne wannan wallahi. Mulki Allah. Sannan abin da biyo baya, ki riƙa riga miji. Ana son mace ta riƙa riga miji farkawa daga bacci. Kina ji na? It all depends. Inda muke samun matsala shine goyon da ake wa yara, goyon da ake wa yara. Yarinya har ran da za a daura aurenta, satin da za a daura aurenta, ba ta tashi. Wata wallahi sallah sai ƙarfe 7:30, sallan asuba. Suna da mai aiki, masu shara da wanke-wanke a gida. Sai ta je gida, ki je ki ga bayan gidanta, kina zaune kina jin tsami da wari. Tana zama ko ina wari, brushing ɗin nan ba za ta iya miki mai lafiya ba, ta zama damuwa, ta gaji. Shi ko namiji babu sassauci. Ga hidima na auratayya, za ki tashi, za ki je ki kai ruwan wanka, za ki dafa breakfast, ga baki yan ganin amarya za su zo. Haka za ki ta zirga, ki ga idan ki yayi ja yana kumbura, sai ki ji kwana 2, kwana 3 an kai ta asibiti, ba za ta suma iya komi ba. Lazy girl. Eh, ba za ta suma saboda bata iya ba, bacci bai ishe ta ba. Da kina kamanta tashi da daddare ƙarfe 3:30, ƙarfe 4 kina sallah, the same lokacin ne zai taimake ki a gidan aure. Babu masu aiki sun zo suna wanke, suna shara, ke mahaifiya ki sa ta dinga monitoring, tana bin su, kar a bar masu aiki su kadai, saboda ita mace ne za ta je aure. An bata ta kwanta, kira mai wanki, zuba shi a washing machine a wanke, gurr an fitar. Can an ɗauko, kira mai wankin nan, babazar babazar ya zo an ɗebe wanki an tafi. Ni wannan ma bai fita ba, ka sake wankewa. Tana nan, ita ba yauƙi ba, ita ba ruci ba. Yarki tana nan, ta iya komi ba. Sai an je gidan aure ki ga ya fara complain, ni ko ina wari, wallahi ba ta iya komi ba, kaza kaza. Wannan shine bambancin aure da nema. Aiki ake a gidan aure, wallahi tukuru aiki ake yi, aiki ake a gidan aure tukuru wallahi. Kina so ki samu class a gidan aure, wallahi aiki ake a gidan aure. Aiki, shirya masa kaya, gyara masa gado, takalminsa, kai ruwan wanka, dafa masa abinci, tattara kwanuka, kaza, hidima ake a gidan aure.
Kina son zama gidan aure lafiya, hidima ake yi. To hidima baki koya wa yarki ba, ta yaushe za a yi? Kuma majority problem ɗinmu shine in an ɗebo mana ƙabilu da yake su sun saba aiki, suna da ƙarfi, mu yayan mu sai ki ji an ce ta zo da magani. Ba magani, maganin kenan ƙarfinta. Wannan maganin ba shine ƙarfinta da hidima wa mai gida. Ke ki zauna maki da gulma da kuka, ba za ki iya ba, ba za ki iya ba. Kina yanka alaihu haka gagagan gagagan, sai ƙarfe 4 baki abinci ba. A wanke toilet, ba za ki wanke toilet akan lokaci ba. Gidanki yanan gizo, kwanuka kin zuba a can kin bari, kar a zo a yi ciki mai laulayi. To matsala ce. This is just the problem. So long as ba za mu gyara wannan, shine matsalar mu. Sa'annan ki sani cewa in za ki zauna da miji, ki tabbatar da kafin ya dawo, idan tabarma kuke da shi, ki sa tabarma. Irin iyayenmu na da, za a sa tire, ko baka ba, za a sa ci da sha da kwanan sha da kofin ruwa, haka ne za a sa. Kina zaune a gefe, kina zuba mishi abinci. Yanzu idan a dining ne kin seti da, idan a sofra ne kin can setting sofra, komi yana nan. Yana daga cikin mata ta disqualifying kanta a matsayin matar aure mai daraja. Miji yana ce, "Ina cokali? To ina kofin ne? Ya daga abincin kasa?" Komi ready kike, kin yi wanka, kin yi komi, kin tsaya. Shi yasa iyayenmu na da ba za ki ga an tura tuka da almuru ba. Iya ruwa da kai. Idan an ce ranar girki ne, kina trying ki maintaining status ɗinki, kin ɗan fesa turare, kin zo kin zauna, ya dawo kin ga yana cin abinci. Quality ne, mutunci ne a ce ke ce kika dafa abinci da mijinki yake ci. Wallahi mutunci ne. Ni dai a irin kishi na, ni Juwairiya, irin kishi na, ba zan so kawai ina zaune wata mai aiki ta dafa abinci ta miƙa wa miji, ina ga yana ce yana santi, ina kallo, na zauna wawiya wurin ba. Wallahi ba, I will not like that. Aji ne ki dafa abinci, kai kai, abincin nan ya mun daɗi sosai, kai, kina ga miji na santi, ke kika dafa da kanki. Amma kina da tsabaragen ba mu da kishin kai, ba mu san darajar kai ba da kimar kai. Kina gani kamar ke haɗaɗɗiya ne, kin zauna kina fama da iPhone 17 ko iPhone 30, ana ta buga ta a hannu kenan. Yar gaye sai an kore ki gane akan yar aikin ki. Wallahi sai ya ɗauke ta so 10 ya baki, saboda aure hidima ce, hidima ke aure. Duk wallahi ko da mai aikin ki hidima ake. Na ga matan sanatoci, na ga matan gwamnoni, mijinta na gwamna, amma tana shiga kicin ta dafa abinci. Matan sanata ita take dafa abinci. Na ga matan da lokacin tana ambassador, bana mantawa, wallahi ƴaƴanta mata take raba musu, wannan ta yi kwana 3, wannan ta yi kwana 3, aka ake raba musu kicin. Gashi in kika je gidan yaran yanzu, zaki gansu aiki kamar yaya suna zaune a cikin mutane. Yanzu da za a ga datti, za ki ga nan da nan sun mike suna shara, saboda tarbiyyar da aka ba su. Na san wanta za ta je interview, interview za ta je, babanta ya koya mata wani tsari a gida. Tsarin shine, yanzu wannan abun yana nan haka ko, idan ta zo babanta zai complain, wannan ba wurin zaman sa ba ne, za ta gyara. Idan ta zo ta ga wannan kwalin ba wurin zaman sa ba, za ta gyara. Takalmi za ta gyara, famfo in an buɗe za ta gyara. Aiki ba nata ba. Guda nawa za mu zo gida mu ga takalma mu ture shi da kafa mu wuce? Guda nawa? Ita babanta ne setting ɗinta wannan. Ta tafi ta interview. Ran da ta shigo environment ɗin da za a yi interview ɗin, tana shigowa sai ta ga an buɗe famfo a waje. Sai ta je hanyar ta daban fa, ta je wurin famfon ta kulle famfon. An sa tiyo na fulawa, mota za ta taka, ta ja tiyon ta gyara shi. Kujerun da aka fitar za ta wuce, sai ta tsaya ta mai da kujerun. Duk abin da baban ya koya mata da yake yana jikinta, ta gani duk da sai ta yi. Tana yi, da aka zo interview kawai sai aka bata appointment letter. Sai ta ce ai ita ba a mata interview din ba, kawai sai aka ce kyamara ya nuna tun tana shigowa ga abin da ta yi. Kuma irin wayan da suke nema kenan. To ke baki iya komai ba, zani a rataye, inda miji ya yadda wando akan gado haka zai zo ya samu da yamma. Ya ganki da zani a girji da safe, ya dawo da yamma ya same ki da zani a girji. Kitso sai wata kina ta haka da kwarkwata.